Shi kuma 'yan Tatsine suna da wani al'amari da suke tafiya wa'azi, ko masallaci na Juma'a na fage, ko masallaci na cikin gari, ko kuma filin shahuci, su je su yi wa'azinsu ran Alamu da ran Juma'a su dawo. To amma in suka je wajen wa'azin nan dai, kullum suna cin zarafin manyan mutane da tozarta mutane, da kuma a ji cewa dukkan inda ma suka ja aya, fasara da za su bata bata daidai da abin da ma suke bada fassara. Kuma abu kaɗan suka zai ce Allah ya tsine ta, saboda shi baya jin Hausa, duk abu dai sai ce Allah ya ta tsine ta. Shi za ka samu ma Mai Tatsine.
Masu iƙirarin bin Ƙur'ani zalla, ko kuma ka ce musu 'yan tatsine, sun samo asali ne daga wani mutum ɗan asalin ƙasar Kamaru mai suna Muhammadu Marwa, wanda ya mutu a jihar Kano a shekarar 1980. A yau sama da shekara 45 kenan da mutuwar Marwa Mai Tatsine, sai ga wannan aƙida ta ƙara bayyana, wacce take da shugabanta a jihar Kaduna, wato Ɗan Gungu, sai kuma Yahaya Masussuka daga jihar Katsina, da kuma MB mai magana da yawun 'yan Tatsine na duniya. Bayan Ahlus Sunna sun matsa wa waɗannan 'yan Tatsine da tambayoyi, shin a ina ne a cikin Alƙur'ani aka ga raka'o'in sallah? A ina ne Allah Ta'ala ya ce a yi sallah da ruku'u da sujjada da karatun Fatiha da zikirai kamar yadda suke yi, bayan suna iƙirarin cewa ba abin da suke bi sai Alƙur'ani?
Sallar azahar raka'a nawa kake yi? Raka'a huɗu kake yi da musulman duniya suke yi? Idan raka'a huɗu kake yi, to gwada mana inda ka ga aka ce a sallar azahar raka'a huɗu a Qur'ani. Idan babu kuma, to gaya mana kai raka'a nawa kake yi?
Yahaya ɗan Masussuka ya bugi ƙirji ya karanto ayoyin Alƙur'ani guda 17 wanda aka ambaci sallah a cikinsu, da nufin cewa waɗannan ayoyi su ne hujjarsu da ta sa suke sallah irin yadda Ahlus Sunna suke sallah.
Farko, wa aqimus salata wa atuz zaka warka'u ma'ar raki'in, ce man ɗaya.
Ɗaya.
Wa aqimus salata wa atuz zaka summa tawallaitum.
Biyu.
Wa aqimus salata wa atuz zaka wa ma tuqaddimu.
Uku.
Wa aqimus salata wa atuz zaka falamma kutiba.
Hudu.
Fa aqimus salata inna salata kanat alal mu'minina.
Biyar.
Wa an aqimus salata wattaquhu.
Shida.
Wa aqimus salata wa bashiril mu'minin.
Bakwai.
Fa aqimus salata wa atuz zaka wa atasimu billah.
Takwas.
Wa aqimus salata wa atuz zaka wa ati'ur rasula.
Tara.
Wa aqimus salata wa la takunu minal mushrikin.
10.
Fa aqimus salata wa atuz zaka wa ati'u Allah.
11.
Wa aqimus salata wa atuz zaka wa aqridullaha.
12.
Wa aqimis salata tarafayin nahari.
13.
Aqimis salata liduluki shamsi.
14.
Wa aqimis salata li zikri.
15.
Wa aqimis salata inna salata tanha anil fahsha'i.
16.
Ya bunayya aqimis salata.
17 sun cika.
17 cip cip.
Sai dai wannan amsa tasa ta bar baya da ƙura, yayin da wasu 'yan Tatsine 'yan uwansa suke ganin cewa wannan kuskure ne. Don me yana iƙirarin Alƙur'ani zalla amma yana yin irin abubuwan da 'yan littafai, wato Ahlus Sunna, suke aikatawa? Barista Sale Idris, wani ɗan Tatsine daga jihar Kano, ya ƙalubalanci Masussuka tare da shugabansa Ɗan Gungu da kiransu da cewa munafukai, tunda dai suna aikata irin abin da 'yan littafai suke aikatawa.
Su masu rajin cewar su Ƙur'ani suke bi shi kaɗai, amma ayyukansu kuma ba na Ƙur'anin ba ne, da su ake. Wa iza qila lahum, Allah ya ce idan aka ce da su, ta'alau, ku taho, ila ma anzalallahu, zuwa ga abin da Allah ya saukar, wa ila rasuli, wato ku taho zuwa ga manzo, ra'aital munafiqina
Yasudduna anka sududa.
Ka ga munafikai yasudduna anka sududa, suna toshewa ga barin ka toshewa. Kenan su munafikai ne, kuma ba na faɗa ba. Mabiya Qur'ani masu rayawa cewa Qur'ani kawai suke bi, amma ayyukansu kuma ba na Qur'anin ba, munafukan Allah ta'ala ne. Sura 4, Suratul Nisa'i, aya 61. A karɓa da haƙuri. Idan muka koma Bakara sura 2 aya 170, sai ya ce wa iza qila lahum ittabi'u.
وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا.
Awalau.
أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون.
Allah ya ce, sura 2 Bakara aya 170, wa iza qila lahum, idan aka ce da su, ku kula da kyau, ittabi'u, ku bi, ma abinda anzalallahu, Allah ya saukar. Me kenan? Alqur'ani.
In aka ce da su su bi, a buɗe a ɗora ɗan yatsa a ja baƙin a fassara, ku bi abin da Allah ya saukar, ƙalu sai su ce bal a'a, nattabi'u mu za mu bi ma abin da alfaina alaihi aba'ana, alfaina wa alfaya sayyida haladal ba. Za mu bi abin da alfaina ai wajadna, abin da muka iske muka tarar da alaihi a kansa aba'ana iyayenmu, abin da iyayenmu muka ga suna yi haka za mu yi. Sai aka yi fa a buɗe a karanta abin da Allah ya ce a bi, suka ce abin da muka iske iyaye da kakanni na yi.
Law kana aba'uhum.
Su in ka matsa musu, ba 'yan Katsina ba 'yan Kaduna, ina inda Allah ice ai wannan aikin? Shi babba da jakan kata ogan kwata-kwata abin da ya fara cewa sai ce ubanka tunkan a haifi ubanka babansa yake riƙe hannunsa da daddu masu je masallaci. Ita ce ansa. Allah ya muku ka gani me kenan? Bal nattabi'u ma alfaina alayhi. In yaran mu suka kuma matsa musu ice kai tun kafin a haifi baban baban malamin mai rubutu, tun kafin a haifi masu rawaito hadisai haka ake sallah. Wannan maganar in za ka mai da ita a yaren Ƙur'ani shine bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana, kwabo da kwabo.
Ƙwarai kuwa.
Saboda ba hujja, ba su iya buɗe ƙur'anin a karanta gurin, kuma ba su iya ba da matashi alaran ma ija ayar, saboda ba ta ka san ko faqidu shay'i
La
faqidu shay'i
La
in babu babu marashin abu bai iya ba da shi, ba ayar na haka ba iya ba da ita. Nemo dat quad non habet.
Eh. Kuma.
Wallahi. Na ce da su yaran su kuma tambayar su, wai idan yanzu babanka haka yake yi, babansa haka yake, babansa haka yake, babansa kamar hula 25 zuwa sama, to wai kai kana nan a gurin kakan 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 kakar taka kaga haka yake?
Da kuma
Waye baka labari ma tukun cewa kakan kakan kakar ka haka yake?
Da kuma in haka yake wasa shi ne.
Kuma in dai addinin Allah ne, me kun ka ce babanka haka yake, babansa shi ma haka ya gani ba?
Ga inda Allah
Ce ga inda Allah ya ce kawai dai a huta. Shi ko Allah sai ya ba su ansa, ya ce kai awalan kana aba'uhum, shin koda iyayen nasu sun kasance la ya'qiluna shay'an, ba su hankalci komai ba, sannan wala ya hata duna ba ma shiryayyu ba ne, sai a ce dole sai an bi su.
Ma ta zama hujja ba.
Ba ta zama hujja ba, cewa haka babana yake ba hujja ba ce. Hujja kawai ina inda Allah yake ai haka. A ja aya. Sannan muka je Ma'ida sura 5 aya 104, Allah ta'ala ce wai za qila lahum ta'alu.
وإذا
Ita ce.
وإذا قيل لهم تعالوا إلى تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا.
إلى ما Awalau kana.
أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون.
Ya lazina amanu.
يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم.
To. Haka yake.
إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون.
Allahu tabaraka wa ta'ala ya ce sura 5 Ma'ida mai aya 120 daidai aya 104 da 105. Wa iza qila lahum, idan aka ce da su ta'alau ku taho, ila zuwa ga ma anzalallahu abin da Allah ya saukar, wa ila rasuli da kuma zuwa ga manzo. Saboda an zo gurin manzo shine zai karanta musu ma anzalallahu din. Sai Allah ya ce qalu, sai su ce hasbuna. Ta wani hadisi hasbuna kitabullahi, hasbuna, sai ce a ya ishe mu ma wajadna alaihi aba'ana, abin da muka iske iyayenmu akai. Shine fa hujja yan Kaduna.
Haka yaran ke.
Haka ne mana, haka ta gangaro. Kaga wani mutanen da ya tuƙi ita ko haramun ce tsakanina da Allah. Allah ya ce a walau kana aba'uhum, shin kuma ko da iyayen nasu sun kasance la ya'lamuna shay'an, ba su san komai ba, wala ya hata duna, kuma ba shiryayyu ba ne, sai a bi su. Aya ta gaba ce ya razina amanu, ya ku masu imani, dan kada wannan malaman su halakar da mu, kar su ruɗe mu ta hanyar barin su ruɗe mu, su yaudare mu cewa Qur'ani ake bi, nan ko kawai su muke bi.
Wallahi.
Yace ya ayyuhal ladzina amanu, ya kun da suka yi imani, alaikum anfusakum, akan ku kawunan ku, ma'ana kowa ya shiga taitayinsa, kowa tasa ta fishe shi. La yadurrukum, kada ya cutar da ku, man balla, wanda ya bata, idza hata daitum, idan ku kun shiryu, kun shiryu, e kakku ya da batan batacce, shi wanda ya bata ya batar da ku. Ilallahi, zuwa ga Allah, marji'ukum, makomako take jami'an gaba ɗaya kaf. Fa yunabbi'ukum, Allah zai baku labari dalla dalla, bima, da duk abin da kuntum ko kasance ta amaluna kuna aikatawa. Allah zai baku labari filla filla.